Wannan kuma ya ce yin tunanin duniya a cikin sallah yana tauye ladan sallar ne kawai, ko kuwa yana ɓata sallar baki ɗaya? Sannan kuma yaya mutum zai iya daina?
To zai yi, dukkanmu muna tunanin duniya a cikin sallah, sai dai wani yana yin kaɗan, wani yayi da yawa.
Mm.
Wani yana yin tunanin kaɗan, wani yana yi da yawa. Wani kuma zai karkaɗe tunanin bayan ya faɗo masa, wani kuma zai bar tunanin ya ci gaba da shi bayan ya faɗo masa.
Haka.
Amma ɗan adam yana duniya da wannan mashakil ɗin da matsalolin nan da suka yawa a duniya, matsalar abinci, matsalar ilimi, matsalar tsaro, matsalar zaman lafiya, matsalar rayuwa da ta iyayenka, da taka, da ta 'ya'yanka, da ta maƙotanka, da ta abokanka. Dole ne wannan abubuwan na duniya sai ya faɗo mutum a cikin sallah.
Mm.
Amma abin da ake so, yana faɗowa kana tunkuɗewa, yana faɗowa kana tunkuɗewa. Ba kuma sai ka saki jiki kana sallah, ka shiga kasuwa, ka shiga rumfa, ka shiga duniya, kana ta tunani har ka manta ma raka'a nawa kai. Wanda dama abin da shaidan yake so ya maka kenan.
Mm.
Yasa Allah ya ce qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una.
Eh.
Fi salatihim khashi'una, al-khushu, akwai al-khushu'ul qalbi, akwai khushu'ul jawarih.
Mm.
Akwai khushu'i na zuciya, zuciyarka ta nutsu, ta tattaro, ka dinga tunanin lahira da gamuwarka da Allah da kwanciyar kabari da abubuwan da za su amfane ka, kai ta tunanin waɗannan su zama su ɗauke maka hankali.
Mm.
Kada ka bari abin duniya ɗauke maka hankali.
Masha Allah.
Tunano girman Allah da matsayin Allah da isar Allah da ƙasaitar Allah da ƙahariyar Allah da sauran siffofi na Allah za su ta faɗo maka are, kana ƙara ganin girman wanda kake yin sallah a gabansa. Wannan zai ƙara zuciyarka ta ƙara ƙanƙamu, ta ƙara komawa, ta ƙara tsoro, ta ƙara firgita, ta ƙara neman yarda da waje da neman shiga a gurin Allah ta'ala.
Mm. Mm.
Saboda haka in yayi yawa yana ɓata sallah a wajen wasu manyan malamai.
Haka. Mm.
Sun ce lalle idan mutum ya ji cewa ya yi sallah bai ma san me ya sallata ba, kawai in ya sallama ya sake wata, domin wannan ta riga ta lalace. Amma lalacewa a wajen malaman suluki, su malaman fiqihu ba ruwansu da zuciyarka ko me kake tunani, in dai ka yi ta a fili, an samu ɗumanina, an samu nutsuwa, an samu kyakkyawan ruku, an samu kyakkyawan sujjada, an samu kyakkyawan karatu, an samu kyakkyawan ɗagowa da kyakkyawan zama da kyakkyawan sallama da kyakkyawan kabbara, su a gurinsu sallah ta yi a zahiri.
Mm. Mm. Haka.
Amma kuma malaman suluki da suke duba zuciyar, wato abin da zuciyar mutum take kallo, to su kuma suna ganin in har a zuciyarka ka ji cewa sallan nan taka ka lalata ta da tunani da wasa da sakaci, to kawai kamata ka sake wata. Amma a wajen fuqaha suna ga ba sai an sake ba, kuma shine daidai, ya yi istighfari.
Mm. Masha, Masha Allah.